Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Wannan shine bidiyon mu na farko a yau inda zan mana bayani akan Bee Network. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na muku bidiyo akan mining app guda 10 wanda na ce duk wanda baya yi ya yi ƙoƙari ya fara. Daga cikin mining ɗin guda 10 akwai Bee Network. Na lissafa muku su: akwai Mira Network, akwai Ruby, akwai Bee Network, akwai Ari Wallet, SoSoValue, Unique, Klink Finance, Pi Network, Cage da kuma Sidra Chain. Wannan su ne guda 10 wanda na muku bidiyo a kai, na ce duk wanda baya yi ƙoƙari ya fara. So a cikin wannan bidiyon da zan muku bayani akan Bee Network ne, sannan zan mana magana akan KYC, kuma zan mana magana yadda ake a BNB transaction a cikin Bee Network ɗin. So kamar yadda muka sani, idan muka shiga Bee Network zai kawo mu nan wajen, ga abin da muke da shi na balance na Bee Network, ga referral ɗin da muke da shi gaba ɗaya, kuma akwai inda ake zuwa a saka security circle kamar yadda ake na Pi Network. Idan muka duba saman nan akwai wani abu kamar plus, za mu taɓa. Idan muka taɓa wannan plus ɗin zai ba mu option guda biyu: akwai team, akwai security circle. Wannan team ɗin shine wanda kai inviting. Idan ka duba akwai wanda ba sa online, ba sa active, za ku ga an sa inactive a gefen nan. So abin da za ku yi, za ku zo wajen ping ɗin nan sai ku taɓa shi, sai ku yi pinging ɗin su, ma'ana zai tuna musu su je su fara mining idan ba sa online. Idan mun ga sunan mutum ya kawo wannan kore ɗin nan, yana nufin yana online kenan kuma yana earning, yana samun me? Yana samun wato B token ɗin. Akwai security circle da ake shiga a gefen nan wanda za ka iya zuwa kai adding team naka domin ka samu tsaro a cikin team naka. Idan mutum yana so ya samu reward, ba lallai sai ya shiga advert ɗin ba, zai tsaya iya mining ɗin da yake yi na Bee Network, wannan ma ya wadace shi. Idan muka zo next akwai profile. Mun gane ko? Akwai profile. Idan muka shiga profile, mu tabbata mun zo wajen account and security nan kenan za mu shiga. Idan muka shiga, mu zo mu yi linking na account ɗinmu. Mu zo mu yi linking na account ɗinmu. Akwai na Facebook, akwai na email, akwai na phone number, Google Wallet, Discord, Telegram da sauransu, da X, Twitter kenan. Akalla ka samu account guda uku wanda kai connecting. Mun gane ko? Akalla guda uku. So bari in yi bind da Telegram na. Na shiga Telegram, za mu zo wajen bind now ko za mu taba. Idan muka taba shi, abin da zai yi shine zai kai mu cikin Telegram. Idan ya kai mu cikin Telegram, za a yi requesting akan cewa mu yi linking. Za mu taba confirm. Idan muka taba confirm, za mu jira, za mu saka number wayan mu. Idan muka saka number wayan mu, za a tura mana a code a cikin Telegram wanda za mu je mu ɗauko wannan code ɗin. Mun gane ko? Idan muka buɗe Telegram, za mu shiga inda aka tura wannan code ɗin. Kun gani? Nan wajen kenan a farko za mu shiga. Idan muka shiga, sai mu zo wajen confirm ɗin nan, sai mu yi confirming. Idan muka yi confirming shikenan, za mu koma cikin Bee Network namu, za mu jira mu ga an yi approving na wannan connection ɗin, sai mu taɓa accept. Idan muka taɓa accept shikenan, mun riga mun yi linking, mun yi binding na Telegram namu. Kun gani? Gashi nan, bind successfully. So mun riga mun bind na Telegram namu. Mun gane? Next abin da za mu yi, akwai Discord za mu iya binding, akwai Twitter za mu iya binding, akwai Google, akwai Facebook, akwai email da sauransu. So kowanne za ku je ku yi, yana ƙara wa mutum security. Next shine security settings. Idan muka shiga, akwai third party authenticator wanda shi ma yana ƙara wa account tsaro. Idan mutum yana so zai iya kunnawa. Mun gane ko? Mutum zai iya kunnawa, za ka zo ka sa email naka. Idan ka sa email naka, za a verify a tura ma code. Wannan zai ƙara wa account ɗinka na Bee Network ƙarfi. Kar ku manta an fara Bee Network tun lokacin da aka fara yin Pi Network. So project ne wanda ya kamata ko da ce kana yi, kai ƙoƙari ka dage, sannan kar ka damu da maganar listing ko wani abu. Akwai lokacin da za a zo a yi listing, sannan mutane za su sha mamaki sosai kamar yadda abin ya faru a Pi Network. Next abin da za mu yi shine KYC verification. Idan mun taɓa shi, za mu ga cewa har yanzu suna aiki a kai, ba a fara KYC ba tukunna na next round. So na round na farko sun yi, yanzu akwai round na biyu da za a bayar wanda za a ba mutane dama su yi KYC. Mun gane ko? So bayan wannan kuma idan muka zo wajen home section, idan muka shiga a ƙasa akwai team da muke da shi, akwai news da za mu iya zuwa makaranta da sauransu. Abu na ƙarshe shine yadda za ku yi transaction na BNB. Za ku zo wajen wallet. Idan ku zo wajen wallet, abin da za ku yi shine za ku zo ku canza nan wajen. Yawanci ba akan BNB yake ba, za ku gan shi yana kan Ethereum ne. Za ku canza shi daga Ethereum zuwa Binance Smart Chain.
Kun gani, akwai Ethereum mainnet, Solana, Optimism, Fantom, akwai su Range Protocol. Sai mu zaɓi wannan BNB Smart Chain ɗin, Binance Smart Chain za mu zaɓa, sai mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm, abin da za mu yi next shine mu ɗauko wannan address ɗin na BNB. Kun gani, za mu shigo wajen receive ɗin nan, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa, wannan shine address namu na BNB wanda za mu tura BNB ɗin. Mun gane? Za mu zo wajen inda aka sa copy ɗin nan, sai mu taɓa copy. Idan misali muna so mu sai BNB ne saboda transaction ɗin, za mu yi copy, sai mu tura wannan address ɗin ga wanda zai tura mana wannan BNB ɗin. Mun gane ko? Jiya na yi video akan cewa zan muku magana akan BNB gas fee. Zan sa muku number akan screen ɗin, duk wanda yake buƙatan BNB saboda yana claiming na mesh chain ɗinsa kuma yana transaction na Bee Network, za ku iya samuwa a WhatsApp. Zan sa muku number akan screen ɗin insha Allah. Sannan waɗanda suke buƙatan NEAR ma na Telegram hot wallet za su iya magana, za a tura musu wannan NEAR ɗin saboda suna claiming na hot wallet ɗinsu. So abin da za mu yi yanzu, mun riga mun yi copy na wannan address ɗin na BNB. Bari mu je mu tura BNB a cikin wallet namu. Mun gane ko? So ni yanzu ina da BNB a cikin hot wallet na, ina da NEAR, ina da Solana. So idan baka da shi, za ka iya turawa, sai a tura maka. Akwai number da na sa muku, sai ku yi magana. Yanzu next abin da za mu yi, idan muka buɗe hot wallet namu, kamar yadda muka sani, za mu shiga transfer. Idan muka shiga transfer, sai mu zaɓi BNB, gashi na a farko. Idan muka shiga, sai mu paste wannan address ɗin da muka ɗauko. Bari mu je mu sake ɗauko address ɗin tukunna saboda kada mu yi a kuskure. Abin da sa nake ce muku ku rinƙa yin transaction akan duk wani mining da ake yi, idan har kun san ana transaction, mutum ya samu ya yi koda guda ɗaya ne, tunda ba dole ba ne, mutum zai iya yi koda sau ɗaya. So bari mu shiga wallet. Idan muka shiga wallet, sai mu shigo wajen BNB ɗin, mu ɗauko wajen receive. Idan muka zo wajen receive, sai mu copy address ɗin. So bari mu gani. Ko da ce baka zo receive ba, za ka iya zuwa ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa nan, zai copy address ɗin. Mun gane? Idan mun ƙofa, sai mu je mu gwada pasting. Har yanzu dai bai ƙofa ba tukunna, ban san me faru, bari sake komawa. Idan mun koma, za mu zo nan wajen kawai, nan wajen za mu taɓa, sai mu taɓa shi. Kun ga copied, mu yi copying ko, sai mu koma cikin Telegram ɗin. Idan baka da BNB, za ka iya magana a nan ban, sai a tura maka wannan BNB ɗin. Za mu shiga next. Idan muka shiga next, sai mu saka BNB da za mu tura 0.0016, ina ga zai yi 0.0016. Kun gani ko? 0.0016. Za mu taɓa review. Idan muka taɓa review, sai mu taɓa transfer. Idan muka taɓa transfer, shikenan, za mu jira. Idan muka jira kamar seconds 2 zuwa 3 ko seconds 5 ko zuwa 10 haka, zai kammala transferring. Za ku ga ya sa muku done, transferred, na riga na tura. So za mu koma cikin Bee Network ɗinmu, mu ɗan jira kamar minti 1 zuwa 2. Za mu yi refreshing mu gani ya zo ko bai zo ba. So bari mu ɗan jira kaɗan kafin nan, sai mu gani. So alhamdulillah, kamar da kuke kallo, gashi na riga na tura a BNB na, ya riga zuwa cikin wallet na na Bee Network. So mu yi ƙoƙari mu transaction ɗin nan, ba dole ba ne, amma kuma yana da kyau. Duk wani project da ake yi, in dai akwai wallet a ciki, mu yi ƙoƙari mu saka mu transaction. Daga ciki akwai BNB, akwai wanda ake sawa mesh chain, shi ma na yi video a kai. Akwai wanda ake sawa hot wallet, NEAR kenan. So mu yi ƙoƙari mu saka NEAR saboda mu zo muna claiming na hot wallet namu. Kun gani, hot wallet yawancin ku ba sa claiming saboda ba su da NEAR. Ku yi ƙoƙari, duk wanda bai da shi ya yi ƙoƙari ya sa ko da na dala 1 ne, ya samu yana claiming na hot wallet ɗinsa. Zan tsaya nan, sai kuma an jima idan Allah ya kai mu. Na gode sosai. Peace.